La ilaha illa hu khaliqu kulli shay'in fa'budu. Saboda haka wannan shine kada wanda shi ya halicci komai ɗin nan, shi ake bauta. Shi yasa waccan ayar ta riƙa gugutsurawa, ce zalikum Allahu rabbukum la ilaha illahu khaliqu kulli shay'in, sannan sai ce fa'budu, ku bauta masa. Shi yake halittar komai, to wa ya kamata? Shi ya kamata a bautawa. Saboda nan babu waɗansu wanda suka yi halitta, ballantana a ce halitta ce tsakanin halittarsu da halittar da Allah ya yi. Allahu khaliqu kulli shay'in. Allah subhanahu wata'ala ma har cewa ai wallahu khalaqakum wa ma ta'lamun. Allah shi ya halicce ku da ma da kuke aikatawa. Don haka abin da kuka aikata duka baki ɗaya Allah Ubangiji shine yake yi, amma sai ya sakayya a lokacin da yake so, sanda yake so, ga kowa gwargwada yayi bisa ga haka. Wanda ya aikin kirki a saka masa da kirki, wanda ya aikin banza a saka masa da gwargwadon aikinsa. Shay'in wahidul qahhar Allah.
وأما ما ينفع الناس فيمكث في الأرض كذلك يضرب الله الأمثال.
Allah subhanahu wata'ala ya ci gaba da ce mana: anzala minas sama'i ma'an fasalat awdiyatun biqadariha fahtamala as-saylu zabadan rabiya wa mimma tuqiduna alayhi fin nari ibtigha'a hilyatin aw mata'in zabadun mithluhu kadhalika yadribu Allahu al-haqqa wal batil fa amma az-zabadu fayadhhabu jufaa'a wa amma ma yanfa'u an-nasa fayamkuthu fil ard kadhalika yadribu Allahu al-amthal. A wannan aya Allah subhanahu wata'ala ya ce anzala minas sama'i ma'an. Shi Allah ɗin nan wanda Allah ya ce shine alwahidul qahhar, alwahid makadaici, alqahhar mai tilasti. Wannan Allah din wanda tun farko aka fara da shi aka ce Allahu allazi rafa'a as-samawati bighairi amadin tarawnaha. To shi ɗin nan dai Allah ɗin nan shine anzala daga sama, fasalat audiyatun bi qadariha. Fasalat audiyatun, audiyatun sai kwaruruwa, jam'u wadin ne. Salat sai ta yi kwaranya, ta yi malale, bi qadariha, kowace gwargwadon girmanta. Yar siririya ruwan ya wuce siriri, faffada ruwan ya wuce da faɗi. Fahtamala sailu, sai wannan ambaliyar ruwan ta ɗauko zabadan kumfa rabiya mai yawo a saman ruwa. Wannan misali ne Allah yake. Wa mimma tuqiduna alaihi, haka nan cikin abin da kuke hurawa a kansa, ku hura wuta, finnari, a cikin wuta, ibtigha'a hilyatin, saboda neman kayan kwalliya kamar su zinariya da azurfar da kuke narkawa a wuta, su ma au mata'in, ko kuma wani wanda kuke yi na kayan aiki naku, shi ma ana samun zabadun kumfa misluhu, kamar irin na wancan wanda ambaliyar ruwan nan take kwasowa a kai, sai kaga kumfan a sama, yayi a sama, datti a sama. Haka wannan wanda kuke hurawa da wuta ɗin nan ma, shi ma yana yin kumfa wanda datti ne a sama, sai a yaɗe shi a zubar. Kazalika yadribu Allahu al-haqqa wal batil. Haka Allah yake buga misali akan gaskiya da ƙarya. Fa amma zabadu, shi wannan azzabadu din kumfan, fa yadhhabu, sai ya tafi jufa'an, ya bi iska, ko an yaye shi sai dai a jefar, sai dai a zubar. Shine abin da ake cewa kashin makera ko kwan makera da ake magana akai. Sai in za a yi yambari sai a je a ɗebo kwan makera, sai a zo a yi tsibe da shi, a yi tawadar rubutun Alkur'ani. In ba haka ba, ina jin koya suke yi da shi ma. Oho dai, tunda mu ba makera ba ne, makera su suka san da suka yi da shi, suke yi da shi, amma dai ba shi ne manufarsu ba. Wa amma ma yanfa'un nasa, abin da yake amfanar mutane, fayamkusu fil ardi, shi sai kaga ya zauna a ƙasa. Kazalika yadribu Allahu al-amthal, haka Allah yake buga misali. To wannan misalin Abdullahi ibn Abbas radiyallahu anhuma, kamar yadda Ibn Jarir da Ibn Abi Hatim da Abu Shaykh da Baihaqi suke riwaya daga wajensa, yake cewa wato misalin wannan abun Anzala minas sama'i ma'an, Allah ya saukar da ruwa daga sama. Wannan ruwan da yake nufi Alkur'ani yake nufi. Fasalat audiyatun bi qadariha, audiyatun ɗin nan da ya ce kwaruruwan nan zukata ne yake nufi. Kowace sai ta yi ambaliya, ta yi malale, bi qadariha, gwargwadon isti'dad ɗinta da shirinta na ɗaukar saƙon Allah a cikin Alkur'ani. Fahata mala sailu, sai wannan ambaliyar ta ɗauko zabadan, kumfa, rabiya, mai yawo a saman ruwa ko a saman ambaliyar. Domin rabiyan ɗin nan daga rabayar bune idan ya ɗora a kansa wani abu a sama ko wani abu mai tudu. Wa awainahuma ila rubwatin zati qararin wa ma'in. To abin da ya zama mai tudu nan, saboda haka abin da yake saman ruwa shi yake nufi zabadan, kumfa, rabiyan, wanda yake kan ruwa yana yawo. Yayi ne, tarkace ne, shara ce, duk zaka ganta a saman ruwan tana tafiya akai. Amma wannan abin da yake saman ruwan ba shine hakikanin ba, shi ruwan shine zai yi amfani. Fa amma zabadu fa yadhhabu jufa'an wa amma ma yanfa'u nasa fa yamkuthu fil ard. Kenan bisa ga haka sai ce gwargwadon kowane zuciya da irin imani da yaƙinin da yake tare da ita, shine Allah subhanahu wataala ya ce fasalat audiyatun bi qadariha fata mala sailu zabadar rabiya wa mimma tuqiduna alaihi. Kuma sai ce shi kuma wannan abun da kuke sakawa kuna hadawa a ciki, mimma tuqiduna, haka mafi yawan suka faɗa a ciki. Amma Aliyul Kisa'i da Hamzatu Zayyat da Hafsun an Asim suna cewa mimma yuqiduna, shine inda yake cewa wa ba'du sihabin yuqiduna. Sihabun, sihab dama suhuba shu'uba ake hadawa tare da su. In ya ce sihab to nan kuma su shi kuma Hafsu ake hadawa tare da su. Saboda haka in ya shine ce wa ba'du sihabun yuqiduna. Saboda haka wa mimma yuqiduna, ina jin haka za ku gani a naku ko, wa mimma yuqiduna alaihi fi an-nar ibtigha'a hilyatin aw mata'in zabadun misluhu. Saboda haka in mun ɗauki tuqiduna tunda sun fi yawa, wa mimma tuqiduna alaihi, daga abin da kuma kuke hurawa akan safin nari a wuta, ibtigha'a hilyatin, saboda neman ayi kayan kwalliya, aw mata'in zabadun misluhu, aw mata'in, ko kuwa kuna neman wani kaya na aiki na amfani. Idan a makera ne za a yi su garma, a yi su fartanya, a yi magirbi, a yi gatari, a yi lauje, a yi shebur, a yi manjagara, a yi duk dai ai kayan aiki ne ko kuma ana yi, makera suna yi, su yi tukunya, su yi murhu, aha, duk a yi waɗannan abubuwan, a yi ludayi na ɗiban miyar da ake tuka tuwo da ita, a yi bulugari, ban san nan ya suke ce maburki, shi ma irin wannan duk abin za a yi, duk a har haɗa ne a saka, duk a yi wannan amfanin da shi. To shi ma cikin haka kuma akwai zabadun misluhu, akwai wani kumfan irin wannan wanda ake yayewa shi ma a jefar. To sai ce, sai Abdullahi bin Abbas ya ce a nan, sai ce wannan abin da ake faɗa ɗin shine irin halaye da ɗabi'o'i na kirki da suke haifuwa a jikin mutum sakamakon riko da Alƙur'ani. Su ne hilyatin ɗin, su ne kwalliyar, su ne zinariya da azurfa ɗin. Yawwa, au mata'in kuma kayan aiki da ake yi a kai shine kamar a yaƙininsa da ake cike ce. Don haka baki ɗayan ayar tana magana ne akan shakku da yaƙini. Shakku shine wannan kumfan na sama, shine zabadar rabiya, shine fa yazhabu jufa'a din. Fa amma zabadu, shi kumfa, fa yazhabu, zai tafi, jufa'an, haka kawai a iska ko a banza ko ba a kula da shi ba. Wa amma ma yanfa'un nasa, abin da yake amfanar mutane kuma, fa yamkus fil ardi, sai zauna a ƙasa. Idan kana so kai wannan typical example din da Allah ya faɗa, ka ɗauko ruwa, ka ɗauko omo, sai kai haka, ka sa ruwan a ciki, omon ka zuba shi a cikin ruwan, sai ka sa hannunka ka kaɗa, ka kaɗa, ka kaɗa, ka kaɗa, ka kaɗa, ka kaɗa, ka gani. Za ka ga wannan kumfa ya taso ya yi fu haka, ya cika bucket ɗin. To zauna gefe ka bashi lokaci ka gani. Kana nan za ka gan shi ya bi iska. Fa amma zabadu, kumfa, fa yadhhabu, zai tafi, jufa'an, ya bi iska.
Ba a yi amfanin komai ba. Wa amma ma yanfa'un nasa, ruwan oman da bai yi kumfan ba, fa yamkuthu fil ardi, zai zauna a ban ƙasa, a cikin ƙasan wannan abun da ka kaɗa shi a cikin da shine za ka yi wankin. In ka isa ɗebi kumfan shi kaɗai ka yi wanki da shi. To ashe yaƙini ne a zaune a ƙasa. To wannan ne yake nuna mana koya kaga ƙarya ta yi barazana, duk irin yadda aka yi wa ƙarya kwalliya sai ta koma a matsayinta na ƙaryarta. Duk yadda aka lulluɓe gaskiya, aka ciccire ta, aka tare, aka hana ta ta bayyana, to sai ta zo ta bayyana. Gaskiya aka ɗauka aka jefa cikin rijiya, amma sai ga ta waɗanda suka jefa ta a cikin rijiyar sun faɗi suna mata gaisuwa, suna mata gaisuwar ban girma. Ba haka muka yi ba a Yusuf ba? Sai na Yusuf ne gaskiyar, don haka shi aka ɗauka aka jefa rijiya kuma ya zauna a can ƙasa. Amma da yake gaskiya tana nan gaskiya, sai da aka fito da shi ya fito ɗin, kuma abin da ake gudu tun a farko ɗin sai da ya faru. Da kawai sai dai ka ɓata lokacinka kai, amma Allah kan ba abin da zai hana shi faruwar abu. Saboda haka ya za ka yi a yanzu, ya za a yi a hana wane ya yi kaza, a hana ku gama wannan abun baki ɗaya, sannan Allah subhanahu wataala ya fara mulkinsa shi kuma. Kaga sarautar Allah, kaga ikonsa, kaga iyawarsa, kaga dabararsa, kaga hikimarsa ta kowane irin ɓangare sai ya tabbatar da abu. Wannan kenan. Wasu malamai suka ce wannan abun an buga misali ne akan gaskiya da ƙarya. Gaskiya da ƙarya haka ne, shakku da yaƙini duk ɗaya ne. Gaskiya ita ce yaƙini, shakku ita ce ƙarya, saboda babu tabbas. Kenan a nan waɗanda suka yi imani, Allah subhanahu wata'ala ya buga misalinsu da cewa su ne zukatansu suke iya ɗaukan saƙon Allah wanda ya saukar a Alƙur'ani. Amma bisa ga wannan zahirin sama kansa, shi ma misalin zaka gani, sai ka ce misalin nan anzala Allah shine anzala minas sama'i ma'an, Allah shi ya saukar da ruwa minas sama'i daga sama, sai fasalat audiyatun, kwaruruwa sai suka yi ta gudana, suka yi ta ambaliya. Ana yin hakan ko ba a yi? So ka ko da ba ɗauko wani misali ba ma, waqi'iyyan abin da yake faruwa a halin waqi'i haka yake faruwa. Sai a yi ruwa, sai ga kwaruruwa suna ta kwaranya, bi qadariha, kowace da gwargwadonta, cikinta shi ne bi qadariha. Akwai kira da ta ce bi qadriha, ta ɗaure dalun ɗin. Bi qadariha, kowace gwargwadonta, cikinta. In mai faɗi ce ta ɗauka da faɗi, in siririya ce ta ɗauka siririya. Haka ai kaga zukatan suke. Lokaci dai Allah yake magana da ku, amma wata zuciya tana ɗaukan saƙon Allah kai tsaye, wata tana nan tana ta baba kai, ko zai yiwu ko ba zai yiwu ba. To in ya yiwu yanzu ni wannan imanin me ya sakamako na? Yana nan yana jiran sakamako. Wani ma ya ce to gwargwadon iya ni dai iya nan wajen zan iya ɗauka. Haka dai. Fata mala sailu zabadan rabiya, sai wannan ambaliyar kwaranyar ruwan nan sai ta ɗauko zabadan kumfa rabiyan wanda yake yawo a saman ruwa. Kazalika yadribu Allahu al-haqqa wal batil. Haka Allah yake buga misali na gaskiya da na kuma ƙarya. Na gaskiya wanda gashi a fili shine ga gaskiyar, wal batil da kuma wanda yake ba na gaskiya ba, na ƙarya. Fa amma zabadu kumfa fa yadhhabu jufa'an, zai tafi haka a iska. Wa amma ma yanfa'un nasu, abin da zai amfani mutane, fa yamkuthu fil ardi, zai zauna a ban a ƙasa. Kazalika yadribu Allahu al-amthal. Haka Allah yake buga misali. Allah yana buga misalai da yawa. Zaka ga Allah subhanahu wataala zai buga misali, wani lokaci kaga na wuta ne, wani lokaci kaga na ruwa ne. Za ga Allah subhanahu wataala ya buga misali na ruwa, ya buga misali na wuta. Ya ce mathaluhum ka mathalin ladhi istawqada naran falamma adaa'at ma hawlahu dhahaba Allahu bi nurihim wa tarakahum fi dhulumatin la yubsirun summun bukmun umyun fahum la yarji'un. Sai kaga na wuta ne. Sai kuma ya ɗauki na ruwa, ya ce auka sayyibin minas sama'i fihi dhulumatun wa ra'dun wa barqun yaj'aluna asabi'ahum fi adhanihim min as-sawa'iqi hadara al-maut wallahu muhitun bil kafirin yakadu al-barqu yakhtafu absarahum kullama adaa lahum mashaw fihi Wa idza azlama alaihim qamu walau sha'a Allahu la dhahaba bi sam'ihim wa absarihim inna Allaha ala kulli shay'in qadir. Sai ce ya ayyuhan nasu ubudu rabbakum allazi khalaqakum wa khalaqa kulla shay, qul illahu khaliqu kulli shay, shine wa khalaqa kulla shay'in faqaddarahu taqdira, wattakhadhu min duni alihatan la yakhluquna shay'an wa hum yukhlaqun. Saboda haka waɗannan abubuwan da Allah ya hada, sai ya ce misalin su kamar salin lazi da naran, kamar misalin mutanen da aka mutumin da ya hura wuta ne. Falamma adaa'at ma haulahu, yayin da ta haska abin da yake gefensa, zahaba Allahu kullama adaa masalun ka wasal istaqad naran falamma adaa ma hawlahu dhahaba Allahu bi nurihim wa tarakahum fi zulumati. Shikenan sai Allah ya tafi da hasken su, ya bar su a cikin duhu wanda ba sa ganin komai. Saboda haka yanzu summun kurame, bukumun bebayi, umin kuma makafi, hum la yarji'una, ba sa gani. To wannan sai aka buga misali da su. Auka sayyibin, koko kaman girgije ne mai mamakon ruwa da ya zo minas sama'i daga sama, fihi zulumatun, akwai duhu a ciki, wa ra'dun, akwai tsawa, wa barqun, akwai walqiya, yaj'aluna asabi'ahum, har suna sanya hannuwansu a fi azanihim, a kunnuwansu, minas sawa'iki, saboda tsawon, hazaral maut. Shi kuma wannan walƙiyan ya kusanta ya wabce ganin su, amma kullama adaa lahum, duk sanda ya zama ya walƙa gare su, mashaufi, sai su ga hanya sai su tafi. Wa iza azlama alaihim, in yayi duhu gare su, kamu, sai su tsaya. To wannan sai ce duka baki ɗaya misalin Alkur'ani ne. Alkur'ani ne a cikinsa akwai walƙiyar hasken, akwai tsawar, akwai duhun, akwai wutar. Ka gani, idan yayi haske gare su suka ga garara, sai a bi a tafi. Wa idan an zama alaihim, duk lokacin da ya kawo ayoyi na azaba da bulaliya, sai a tsaya a tsaye kyam, kuma an kasa tafiya. Shine Allah ya ce walau sha Allah la zahabu. Saboda haka misali ne Allah subhanahu wataala yake magana akai. Zaka ji ya ce wallazina kafaru a'maluhum kasarabin biqi'atin yahsabuhu az-zam'anu ma'an hatta idza ja'ahu lam yajidhu shay'an wa wajada Allah 'indahu fawaffahu hisaba wallahu sari'ul hisab. Aw ka dhulumatin fi bahrin lujji yaghshahu mawj min fawqihi mawj min fawqihi sahab dhulumatun ba'daha fawqa ba'd idza akhraja yadahu lam yakad yaraha wa man lam yaj'al Allahu lahu nuran fama lahu min nur. Kaga nan wajen yayi magana akan yanda tafiyar take. Wallazina kafaru, masu kafirci, a amaluhum kasarabin, kaman kawalwalniya ne aikin sa yake, biqi'atin, a cikin jeji, yahsibuhu zam'anu ma'an, wanda yake jin kishirwa zai zaci cewa ruwa ne, hatta idza ja'ahu, sai ya zo masa, lam yajidhu shay'an, sai ya ga ba komai ba ne, wa wajadallaha indahu, sai ya samu Allah a nan, ta fa wafahu hisabahu, sai ya cika masa hisabinsa, wallahu sari'ul hisab. Ko ku auka zulumatin, dufai ne, fi baharin lujjiyin, a cikin kogi mai tsananin zurfi, yagshahu mawj, kumfan ruwa ya lulluɓe shi, min fawqihi mawj, samansa akwai wani kumfan, min fawqihi sahab, samansa kan girgije, zulumatun ba'dha fawqa ba'd, duhu ne waɗansu a saman wani duhun. Idza akhraja yadahu, da zai fitar da hannunsa, lam yakad yaraha, ba zai iya ganin sa ba. Wa man lam yaj'al Allahu lahu nuran, wanda Allah bai sa masa haske fa malahu min nur, ba haske a gare shi. Kuma sai ba da misalin hasken: Allahu nurus samawati wal ard, mathalu nurihi kamishkatin fiha misbah, al misbahu fi zujaja, az-zujajatu ka'annaha kawkabun durri yuqadu min shajaratin mubarakatin zaytuna la sharqiyyatin wala gharbiyya yakadu zaytuha yudhi walau lam tamsashu nar, nurun ala nur, yahdi Allahu li nurihi man yasha wa yadribu Allahu al-amthala lin-nas wallahu bi kulli shay'in alim. To wannan duk misalai ne Allah yake badawa dan a gane. Allah subhanahu wataala zaka ga ya ce masalul ladina takhadhu min dunillahi awliya'a kamathalil ankabuti ittakhadhat baita, kamar misalin giza-giza ne wanda ya riki gida. Wa inna awhanal buyuti labaitul ankabuti, cikin gida mafi rauni to gidan gizo-gizo, baya maganin ruwa, baya maganin iska, baya maganin sanyi, baya tare rana, maganin zafi, baya hana shi in ana ruwa ya jike, in ana iska ba zai hana shi ya ɗauke shi ba, amma a haka yake ciki kuma ya je ya zauna, kuma ya zauna, ya zauna a wajen. Kuma da Allah ya sa shi yana da wannan kana'ar, ya sa shi yana da rauni, ya sa gidansa yana da rauni, ‘yan kafafuwansa calau-calau, koya ne da an iska zai kaɗa shi, sai Allah ya sa wanda ya fi kowa zalama a cikin halittar Allah da fafutuka wajen nema, wanda har yana iya sai da ransa don ya samu abin da zai samu ya ci, shine kuda.
To shikenan, kuma yana nan zaune, sai kuma ya zo sai ya tsarga wannan yar igiyar tasa, sai ya naɗe shi ya ta burbur burbur har ya daina. Shikenan, shine abincinsa. Da ya zama ya haƙura da kasan da Allah ya bashi, sai Allah ya ce ni ko zan nemo wanda ya fi kowa fafutuka da zalama. Ƙuda ka kaɗa ya biyo, ka yi waye ya biyo, ya taho fuf, zai shiga bakinka ka kaɗe, ya shiga hanci ka kaɗe, ya faɗa abinci, ya faɗa a mai, wani abincin ya faɗa sai dai a ɗauko shi ba rai. Sau tsabar salama. Shi kuma yana zaune a inda yake, baya zuwa ko ina. Sai Allah ya kawo abincin wannan zai tafi ya gama yawo, ya zargo shi daga inda yake, ya sako shi a gidan nasa. Kana ji kana gani, ya sake shi tsirr haka ya fara aiki, sai ya ƙara naɗe shi. Shi igiyar a cikin jikinsa take, ba daga wani waje yake ɗauko ta ba. Allah ne ya mar igiyar ta a cikin jikinsa. Kamar Allah ne ya ce ya halice ku, ku da kuke yin ginin bulo da bulo, kawai sai mutum ya riƙa jawowa bulo daga cikin bakinsa. Don haka ne. To haka yake. To amma Allah subhanahu wataala duk shi ya halicci wannan abun. To Allah yana buga wannan misalin, kamar inda ya kawo misalin a ƙuda, inda Allah subhanahu wataala yake cewa wa in yaslubuhum adh-dhubabu shay'an la yastanqidhuhu minhu innal ladzina tad'una min dunillahi lan yakhluqu dhubaban walau istama'u la. Ba za su iya a halittar ko da ƙuda. To kaga wanda yake nema da wanda ake neman duk sun yi rauni. Shi kudan mai rauni ne, kai da ya ƙwace maka ka kasa duk da ƙarfinka, ka zama mai rauni, sai halittar gingiringim, shi kuɗan ƙarami. To nan ma duk Allah yake ba da misali a ciki. Ya kawo misali akan baya ma barin ba da buga misali. Inna Allah la yastahi an yadriba masalan ma ba'udatan fama fawqaha. Baya barin misali ko da sauro ne, komin kankantarsa zai iya bayarwa, zai ba da misali da shi. Saboda wannan misalin da shi ne ake cewa waɗanda suka zama a cikin fa amma allazina kafaru fa yaquluna ma za arada Allahu bi hadha masala. Me Allah yake nufi da wannan a misali? Shine sai Allah subhanahu wataala yake cewa yudhillu bihi kathiran wa yahdi bihi kathira wa ma yudhillu bihi illa al-fasiqin. To Allah baya bari dan cewa ma inna Allah la yastahi an yadriba mathalan ma ba'udatan fa ma fawqaha. Fa amma alladhina amanu fayalamuna annahu al-haqqu min rabbihim wa amma alladhina kafaru fa yaquluna ma za arada Allahu bi hadha masalan. Masu imani sai ce a mu mun yi imani, gaskiya ne daga wajen Allah. Wannan misalin duk Allah yana ba da su. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a nan akwai hadisin da Al-Bukhari yake riwaya da isnadin zuwa ga Abu Musa al-Ash'ari radiyallahu anhu, yana ba da misali irin wannan ayar zaka ji ta. Yace mathalu ma ba'athani Allahu bihi, manzon Allah yake faɗa, mathalu ma ba'athani Allahu bihi min al-huda wal ilmi kamathali al-ghaythi al-kathiri asaba ardan fakana minha naqiyatun qabilat al-ma'a fa'anbatat al-kala'a wal-'ushba al-kathira wa kana minha ajadib amsakat al-ma'a fanafa'a Allahu biha an-nas fasharibu wa saqaw wa zara'u وأصابت طائفة أخرى منها وأصابت منها طائفة أخرى إنما هي قيعان لا تمسك ماء ولا تنبت كلعا فذلك مثل ما من فقه في دين الله ونفعه الله بما بعثني به ونفعه ما بعثني الله به فعلم وعلم ومن لم يرفع بذلك رأسا ومثل من لم يرفع بذلك رأسا كينا ولم ينفعه هدى الله الذي أرسلت به. A cikin wannan hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce misalin abin da Allah ya aiko ni da shi na daga shiriya da ilimi kamar girgije ne yayi ruwan sama, kamar ruwan sama ne, mamakon ruwan sama mai yawa, asaba ardon ya samu ƙasa. Ƙasa ce za a yi ruwan sama baki ɗaya, amma cikin ƙasar sai aka kasu kashi uku. Kashi ukun nan fakanat minha naqiya, akwai wacce take mai kyau ce, qabilatil ma'a, sai ta karɓi ruwan, waje ne mai kyau sai ya karɓi ruwa. Fa ambatatil kala'a, sai ta fitar da ciyawa, a abincin dabbobi, wal ushbal kasira, da abincinku da na dabbobinku, mata allakum wa li an'amikum. Saboda haka ta fitar da alkala, tsirrai, wal ushbal kathir, da ciyawa mai yawa wanda amfani zai fito, za ta yabanya, ta ganye, ta kore a ganta.
Ita wannan ƙasar tana nan, ita ce in an yi shuka sai ya fito. Wa kana minha ajadib, a cikin kuma wannan ƙasar akwai wacce ita kuma kwari ce, amsakatil ma'a, sai ta tara ruwan ta ajiye shi, tara shi ta yi a wajen, sai zama ruwan ya zama kamar tafki. Fa nafa Allahu bihan nas, sai Allah ya bihin nas, Allah ya amfani mutane da shi. Sai suka zuwa suna shan wannan ruwan, suna ɗiba suna yin ban ruwa, suna shayar da dabbobi, su shayar da wasu, har su ɗiba su je wani wajen da aka yi shuka su zuba masa, su yi masa ban ruwa a wajen. Ita ma tana nan. Wa sabat minha ta'ifatan ukhra, sai kuma wata jama'ar kuma daga cikin ƙasar, ita kuma ita ma ruwan ya same ta, inna ma hiya qi'an, ita kuma fako ce, la tumsiku ma'an, ba ta riƙe wannan ruwan bare ya taru ya zama tafki, wala tumbitu kala'an, kuma ba ta riƙe ruwan a jikinta balle tsiro da ciyawa ya fito. Kuma duk lokaci ɗaya ake ruwan, amma wannan sai ka gan shi fako. Sai ce to wannan shine misalin mutumin da ya yi amfani da abun da man faquha fi dinillahi wa nafa'ahu ma ba'athani Allahu bihi, ya zama wanda ya zama yayi fahimta a cikin addini, abin da Allah ya aiko ni ya zama yayi amfani a gare shi. To misalin sa ne kenan da kuma wanda lam yarfa bi zalika ra'san, bai mata da kansa ya kalli wannan abun ba, bai kuma karɓi shiriyar Allah wacce Allah ya aiko ni da ita ba. To wannan misalin su kenan a bisa ga haka. To kaga in ka kalli wannan sai kaga kamar wancan misalin, anzala minas sama'i ma'an fasalat awdiyatun biqadariha fahatamala as-saylu zabadan rabiya wa mimma tuqiduna alayhi fin nari ibtigha'a hilyatin aw mata'in zabadun misluhu kadhalika yadribu Allahu al-haqqa wal batil fa amma zabadu fa yadhhabu jufa'a. Wannan misalan duk Allah Ubangiji yana ba mu shine. Haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, akwai wani riwaya da Imam Ahmad da Imam Muslim suka yi shi ma daga wajensa, ina ga hadda al-Bukhari ma ya kawo shi daga Abu Huraira radiyallahu anhu, yana faɗa yana cewa misali na da misalinku, innama mathali wa mathalukum, misali na da misalinku ka mathali rajulin istawqada naran, kamar wani mutum ne wanda ya hura wata wuta. So shikenan sai faja alal farashu wa hadhihi dabba yaqauna fiha, sai wannan irin 'yan ƙananan ƙwari ɗin nan da 'yan ƙananan dabbobi waɗanda idan wuta aka hura ta suke bin haske, sai suna zuwa, za ka ga suna shawagi suna fadawa a cikin wannan wutar. Amma shi kuma mutumin yana ta ƙoƙari yana kaɗe su, yana kaɗe su suna fadawa, yana kaɗe su suna faɗa. Ya ce to misali na da misalin ku kenan da wutar Allah, ina ta ƙoƙari akhudhu bi hujazikum anin nar, ina ƙoƙari in tare ku daga barin shiga wuta, wa antum taqtahimuna fiha, kuka kuna ta afkawa a ciki, kamar yadda wancan mai hura wutar yake ƙoƙarin kada da waɗannan ƙwarin kar su fada a wuta, amma suna ta fadawa, busan halakar su ba ne. Haka da ni da ku nake, ina ta ƙoƙarin kawar da ku daga halaka, kuka kuna ta fada mata a ciki. To wannan duka misalai ne Allah subhanahu wataala yake bayarwa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama dan a gane. Za ka ga ya ba da misali da duhu, ya ba da misali da haske, ya ba da misali da wuta, ya ba da misali da ƙasa. Wato misalin ma na Allah akwai turabi, akwai ma'i, akwai hawa'i, akwai nari. Eh mana Allah kenan. To shi yafi kowa irin sanin waɗannan abubuwa. Eh, ta'ala Allahu an zalika uluwan kabira. Na'am.
للذين استجابوا لربهم الحسنى والذين لم يستجيبوا له لو أن لهم ما في الأرض جميعا ومثله معه لافتدوا به أولئك لهم سوء الحساب ومأواهم جهنم وبئس المهاد.
Na'am. Allah subhanahu wata'ala ya faɗa ya ce, bayan ya ce kazalika yadribullahu al-haqqa wal batil fa amma zabadu fa yadhhabu jufa'an wa amma ma yanfa'u an-nasa fa yamkusu fil ard kadhalika yadribu Allahu al-amthal lil ladzina istajabu li rabbihimul husna والذين لم يستجيبوا له لو أن لهم ما في الأرض جميعا ومثله معه لافتدوا به أولئك لهم سوء الحساب ومأواهم جهنم وبئس المهاد. A wannan aya Allah subhanahu wataala yana cewa lillazina stajabu li rabbihimul husna, lalle haƙiƙa ga waɗanda suka amsa wa ubangijinsu, to akwai alhusna, aljanna ta tabbata a gare su. Lillazina ahsanul husna Wa ziyada. An ce wannan alhusna din aljanna. Wa tasifu alsinatuhumul kadhiba anna lahumul husna, wai suna nufin aljannan kawai tasu ce. To shine Allah ya ce kaga inda zaka ba da amsa, wa tasifu alsinatuhumul kadhiba anna lahumul husna, sai ce la jarama anna lahumun nara. Ai kaga sai ce ai wuta ce gare su, wa annahum mufritun. Saboda haka alhusna aljanna, lillazina stajabu li rabbihim, waɗanda suka amsa wa kira na ubangijinsu, to waɗannan alhusna ta tabbata a gare su. Allah ya sa muna tare da su, Allah ya sa muna cikin su. Wallazina lam yastajibu lahu, waɗanda ko su amsa kiran Allah ba, law anna lahum ma fil ardi jami'an, da a ce abin da ke cikin ƙasa baki ɗaya ya zama nasu ne, wa mithlahu ma'ahu, a kawo wani kwatankwacinsa kamar shi, ma'ahu tare da wannan ɗin, a haɗa baki ɗaya, lafta bihi, da sun ba da fansa don su tsira daga azabar Allah. Ula'ika lahum su'ul hisab, waɗannan suke da mummunan hisabi sakamako. Wa ma'awahum jahannam, kuma makomarsu jahannama ce. Wa bi'sal mihad, tir da shimfiɗa. In ya zama wutar jahannama ita ce za a wa mutum shimfiɗa da ita, to ai kuma wannan abu ya ɓaci. Lahum min jahannama mihadun wa min fawqihim ghawashi. A musu shimfiɗa da ta jahannama, da jahannama, a kuma yi musu lullubi da jahannama. Wuta ce shimfiɗar, kuma wuta ce bargon. Allah ya kiyaye mu daga wannan. To wannan Allah yana nuna cewa su fa waɗanda suka yi kafirci, idan da a ce za su samu dama su ba da abin da yake ban ƙasa, da za su iya bayarwa don su zama sun tsira a ciki. Shi yasa inda Allah yake cewa walau anna likulli nafsin zalamat ma fil ardi laftadat bihi wa asarrun nadamata lamma ra'aw al'azab wa qudiya bainahum bil qisti wa hum la yuzlamun. Walau anna likulli nafsin zalamat, da a ce ga kowace rai da ta yi zalunci za ta samu ma fil ardi, abin da yake ban ƙasa a ce nata ne, laftadat bihi, da za ta iya ba da fansa da shi don a ƙwace ta daga azabar Allah. Innal ladhina kafaru law anna lahum ma fil ardi jami'an wa mislahu ma'ahu liyaftadu bihi min azabi yawmil qiyamati ma tuqbila minhum wa lahum azabun alim. Waɗanda suka yi kafircin nan, da a ce suna da duk abin da za a ba da a ban ƙasa da wani abun kamar sa don su ba da fansa da shi ranar tashin alƙiyama, ba za a karɓa ba daga wajensu. Shine innal ladhina kafaru wa matu wa hum kuffarun falan yuqbala min ahadihim mil'ul ardi zahaban wa law iftada bihi ulaika lahum azabun alim wa ma lahum min nasirin. Shine saboda haka innal ladzina kafaru law anna lahum ma fil ardi jami'an, da a ce abin da ke ban ƙasa nasu ne, innal ladzina kafaru wa matu wa hum kuffarun falan yuqbala min ahadihim mil'ul ardi zahaban, da a ce abin da ya cika duniyan nan, cika ƙasan nan, zahaban ya koma zinariya, a bashi shi cikin duniyan nan, a ce za a bashi shi, to ba za a karɓa daga wajensu ba, ko da ya ba da fansan da shi, ya ce gashi ya ba da fansan, ba za a bayar ba. Walau anna lil ladina zalamu ma fil ardi jami'an wa mislahu ma'ahu laftadaw bihi min su'il azabi yawm al qiyamah wa badalahum min Allah ma lam yakunu yahtasibun. Saboda haka ko da za su bayar, Allah ba zai karɓa ba. To ballantana kuma ran nan yawmul la bai'un fihi ne wala khullatun wala shafa'a, yawmun la bai'un fihi wala khilal, yawmun la yajzi wa yawman la yajzi walidun an waladihi, yawma yafirru al-mar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi. Kowa ta kansa yake yi rannan. Likulli imri'in minhum yawma idhin sha'anun yughnihi. Saboda haka wannan ranar tashin alkiyama ne, shine Allah ya ce to wannan misalin ya ba da misali ne waɗanda suka amsa kiransa, lillazina stajabu li rabbihim alhusna, waɗanda suka amsa kiran ubangijinsu, aljanna da abu mai kyau ya tabbata a gare su. Allah ya sa muna cikin su. Wallazina lam yastajibu lahu, waɗanda ba su amsa kira ga Allah ba kuma, law anna lahum ma fil ardi jami'an, da a ce suna da abin da yake cikin ƙasa baki ɗaya nasu ne, wa mislahu ma'ahu, da wani tare da shi. Wai ka gane wannan abun? Wai kar a ce a'a, shi wannan ɗin yana nan, a haɗo shi a bayar a ɗora akan wani. To waɗannan lafta ɗaubi za su ba da amsa, za su ba da fansa da shi.
Amma kuma in sun ba da fansar, ma tuqbila minhum, ba za a karɓa daga wajensu ba. To waɗannan su ne suke da mummunan sakamako. Mummunan sakamako ranar tashin alkiyama shine me? Wuta ce, su'ul hisab. Kuma shi yasa ya ce wa ma'awahum jahannam. In an yi mummunan sakamako sai ina? Sai jahannama. Wa bi'sal mihad, tir da shimfiɗa. Wannan wajen shimfiɗan nan akan samu kwana? To, afa man ya'lamu, ja mu je, gwara mu dan tsallaka.
أفمن يعلم أنما أنزل إليك من ربك الحق كمن هو أعمى إنما يتذكر أولو الألباب.
Afaman ya'lamu annama unzila ilayka min rabbika alhaqqu kaman huwa a'ma innama yatadhakkaru ulul albab. Afaman ya'lamu, yanzu wanda ya san gaskiya, annama unzila ilayka min rabbika alhaqqu, cewa abin da aka saukar yi zuwa gare ka shine gaskiya, yanzu wannan yayi daidai kaman huwa a'ma, da wanda ya zama makaho? Ai ba za su zama sun yi daidai ba, domin ma yastawi al'ama wal basir. Akwai kuma wallazina amanu wa amilus salihati walal musi. Akwai qul hal yastawi allazina ya'lamuna wallazina la ya'lamun inna ma yatadhakkaru ulul albab. Waɗanda za su wa'asu da haka ma'abuta hankali. To saboda haka inna ma yatadhakkaru, wanda zai wa'astu da cewa wannan abun shine gaskiya, to su ne ulul albab, ma'abuta hankali. To kaga sai mu kwana a hankali a nan wajen, insha Allah ta'ala. Sai mu kwana a darasin mu nan gobe in Allah ya kai mu, kuma za mu ci gaba daga inda muka tsaya. Alhamdulillah.
Muna da ƙara tunatar da ɗan da ita sanarwar ba ta da daɗi. Amma dai da aka fara cikin jin daɗin rai da kuma cikin hukuncin Ubangiji, haka za a gama gobe in Allah ya kai mu cikin jin daɗin rai.
Insha Allah.
Kamar yadda muka sanar, gobe ne za a yi hatama insha Allah. Muna fatan Allah ya kai mu.
إلا شفيته، ولا فقيرا إلا أغنيته، ولا طالبا إلا علمته، ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة هي لك رضا ولنا فيها صلاح إلا قضيتها يا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.
Kayan nan na nan waje.